Ma baina samawati wal ard. Bawa ya zauna yana cewa subhanallah, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, sarki ya tabbata ga Allah, adadin abin da Allah ya sauwake mishi. Ko ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tamla'ani. Waɗanga kalmomi guda biyu suna cika ma'auni. Au tamla'u ma baina samawati wal ard, kalmar au wannan shakka ne na wanda ya rawaito wannan hadisi yayi, domin lokacin da zai rawaito hadisin ya yi shakkan cewa Annabi ya ce tamla'ani ko Annabi ya ce tamla'u, to dole ne ya kawo waɗannan kalmomi guda biyu duka gabaki ɗaya. Shi yasa wannan au, wannan ana cewa shakkar rawi, wanda ya ruwaito wannan hadisin nan ya yi shakka ko Annabi ya ce tamla'ani ne ko ya ce tamla'u ne. A cikin waɗanga guda biyu dai, ko ya zai dai ɗaya Annabi ya faɗi. Allah sa mu gane. Kamar yadda wani malami yake tafsiri da ya kai wa katala Dawuda Jaluta, she mai karanta baki ya ce wa katala Dawudu Jaluta, shi ma da ya ce mishi mm, shi ce wa katala Dawuda Jaluta, ma da ya ce mishi mm, ya kuma sake ja shi ma da ya ce ke dai mu ci gaba dai, ko ya kai dai ɗaya ya kashe ɗaya. Allah sa mu gane. To don haka wannan ka'ida ne na malaman hadisi. Idan wanda ya ruwaito hadisi in ya yi shakkan wani kalma, to ya kamata ya kawo biyun nan duka, ko ya za a yi an samu ingantaccen wannan kalman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi nan a ciki. To shi sa idan bawa ya ce subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, waɗanga kalmomi guda biyu idan ka kula da su, za ka ga wasu kalmomi ne faɗin su ba wani wahala ciki, kalmomi ne masu sauƙi, hafifatani ne masu sauƙi, sakilatani fil mizan, amma masu barin ma'aunin bawa yayi nauyi ne. Shi yasa idan ka lura duk wani zikirayya ko wasu kalmomi da ke da amfani na rayuwar dan adam ko rayuwar musulmi wanda ya fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, zaka ga kalmomi ne wanda ke ba su da wahala wurin fadiwa, da malami da wanda ba malami ba kowa zai iya yana faɗi. Amma wanda yake bai fito daga bakin Annabi Muhammad ba, ba daga Alkur'ani ba, shi ga ana shekara ana wahala wurin faɗi shi ma ba iyawa. Allah ya mana kariya. Shi yasa idan bawa ya ce subhanallah walhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tamla'ani, suna cika ma'auni. Au ko a tamla'u ma baina samawati wal ard, suna cika tsakanin sama da kasa. Wani irin aikin alkhairi ko wani dukiya kake da shi da zaka iya ka ba da sadaka, ko wani aikin alkhairi kake da shi da zaka iya kai a ce ladan shi ya cika tsakanin sama da kasa, baka da shi. Shi ne wannan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, waɗanda nagartattun kalmomi masu albarka. To shi sa ya kamata mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin zikirayya, wurin tabi'a, wurin zama, wurin fira, duka ya zama muna koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin idan muna koyi da wannan, to shine abin da zai taimaka ma rayuwarmu ranar tashin alkiyama. Ya bar duniyar nan ma za mu gan shi sauƙi ne, babu matsala a ciki. Amma idan ba mu yi koyi da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ba, za mu sha wahalar nan a duniya. Mu ne a duniyar nan a gashe ba mai, sannan kuma a dafe kuma ba romo. To kaga idan bawa kuma ya tsinci kanshi cikin haka, to kenan ma inda ma bai zo duniya ma ba da yafi. To Allah ya kiyaye mu da haka. Wa salatu nurun, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana wa salatu nurun, ya ce sallah haske ne. Sallah haske ne ga bawa wanda yake yin shi, domin sallah yana hana mutum daga barin aikin alfahsha. Sallah kuma yana barin bawa ya samu kusanta tsakanin shi da Allah, domin Allah ta'ala ce mana inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Sallah yana hana mutum daga barin aikin alfasha da kuma dukkanin wani aiki wanda yake abin ki, aiki na asha. To don haka hadisi kuma ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ranar tashin kiyama alamar da zai gane al'umman shi shine hasken da gabobin alwallansu zai yi ranar tashin alkiyama.
To kaga ai in mutum kuma in bai tashi yin sallah ba, na zancen alwala, domin alwala sharati ne na sallah. Alwala sharati ne na sallah. Shi yasa as-salatu nurun, sallah haske ne ga wanda yake yin shi tsakanin shi da Allah. Shi yasa idan mutum in yana sallah, lalle ba abin da sallah zai kara, sai dai kara mishi haske, sai dai gyara mishi zuciyar shi, sai dai bar kuma bawa ya samu kusanta tsakanin shi da Allah, ya kuma bar bawa ya salkaka, ya zamanto daban a tsakankanin wanda yake ba ruwansu da sallah. Was sadaqatu burhanun, ya ce sadaka kuma burhanun, ya ce garkuwa ne. Sadaka garkuwa ne. Ya kamata mutum ya zamanto yana mai sadaka. Sadaka garkuwa ne daga barin musiba ya samu bawan da yake aikata shi. Sannan kuma sadaka garkuwa ne daga barin talauci, domin hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wanda yake ce mana, idan Allah ya waye gari, in aka waye gari kowane rana mala'iku guda biyu suna saukowa a duniya. Daya yana cewa Allahumma anfik mumfikan talafan, guda kuma na cewa Allahumma amsik mumsikan khalafan. Daya na farkon na cewa ya Allah, wanda yake fitarwa Allah ka kara mishi. Daya kuma na cewa ya Allah, wanda yake ruwa Allah ka kame ma shi ma, ka bar shi ma kar ya samu. To shi kana ba da sadaka, to kaga addu'an wannan mala'iku zai shafe ka. Saboda me? Saboda ka bayar. Idan kuma kana ba da sadaka, har wa yau kanka ne kake tarawa, gobe kiyama za ka ka kwashi. Idan ka yi rowa kuma ka yi ma kanka ne, domin Allah ta na cewa ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara. Wa in Allah subhanahu wa ta'ala ce mana ha antum, ai ga kunan zaune ko ga kunan a tsaye ko ga kunan a doron kasa, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku domin ku zo ku ba da fi sabilillah. Allah ya ce faminkum man yabkhal, a cikin ku akwai wanda zai rowa, a cikin ku akwai wanda zai rowa. Wa man yabkhal kuma, wanda ya rowa kuma, fa innama yabkhal an nafsi, ya rowa ne ya ba kanshi. Wallahu ganiyyun, Allah wadatacce ne, wa antumul fuqara, ku ne talakawa. Shi yasa as-sadaqatu burhanu, sadaka garkuwa ne ga wanda yake ba da shi. Wa sabru diya, haƙuri kuma haske ne ga wanda yake yin shi. Ba wanda ya taba yin haƙuri, haƙuri tsakanin shi da Allah shi ya zamanto mishi musiba ko ya zamanto mishi hasara, a'a. Shi yasa Annabi Yaquba yake ce fa sabrun jamilun, ya ce haƙuri mai kyau, wallahu musta'anun ala ma tasifun, Allah shine mataimaki dangane da abin da kuke siffantawa da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi kuma yake ce mana inna Allaha ma'as sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da bayi masu haƙuri. To don haka haƙuri abu ne da yake sifa ne na ga wasu zababbu na bayan Allah. Shi yasa Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To kaga shi Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci haƙuri, kuma haƙuri ba kowa ne yake yin sa'a ya samu haƙuri a cikin rayuwar shi ba. Kuma idan ka ji an ce wani bai da haƙuri, to shi wanda ya ce wani bai da hakurin ba yi mishi irin abin da aka yi ma wani ba ne. Kuma duk wanda ya haƙuri ƙarshen shi alheri ne. Hausawa suka ce mai haƙuri shi ke dafa dusi ya sha romo. To don haka idan ko da ma cikin arna in aka samu wani yana da haƙuri a cikinsu, shi wani mutum ne ma girman da ake bashi ma a cikin arnan ma daban ne, ba saboda komai ba, saboda Allah ya azurta shi da haƙuri. To shi sa haƙuri ba ƙaramin abu ba ne, amma ga wanda shi ya sani. Shi yasa zaka ga annabawa duka da Allah subhanahu wataala ya turo su, zaka ga Allah kuma ya kuma ba su baiwa na haƙuri. Shi yasa wa sabru diya, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul laka, Qur'ani hujja ne gare ka. Mana ka karanta shi kai sallah, Ka karanta shi a matsayin ibada, domin Alkur'ani yuta'abbadu bi tilawatihi. Karanta Alkur'ani ana ibada da karanta Alkur'ani. Ka karanta Alkur'ani domin bukatanka ya biya wurin Allah, domin wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ka karanta Alkur'ani domin ka fahimci maganar Allah. Ka karanta Alkur'ani domin ka gyara zuciyanka. Ka karanta Alkur'ani domin ka gyara tarbiyyar 'ya'yanka. Ka karanta Alkur'ani domin ka san yadda ake zama da makwabci. Ka karanta Alkur'ani domin ka san yadda ake zama da yan uwa. Ka karanta Alkur'ani ka san yadda za ka riƙe iyayenka ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke buƙata. Kaga wannan jinya duka Alkur'ani shi ne wanda zai maka. Au alaika, ko Qur'ani ya zama to hujja a kanka, ka karanta ka fahimci amma baka yi aiki da abin da Alkur'ani ya ce ba, shi ne shi zama to hujja kanka ranar tashin kiyama. Amma idan ka yi aiki da abin da Alkur'ani ke faɗiwa, shi ne wanda zai zama to maka shaida gaban Allah, saboda ka yi aiki da abin da shi Alkur'anin nan ya zo da shi. Amma lokacin da zai zama to hujja kanka, ka karanta ka sani, shi kai samina wa asaina, mun ji amma mun wasar, ba za mu yi aiki da shi ba. Amma ka zama to samina wa ata'na, mun ji kuma mun bi, to shi Qur'ani ya zama to maka hujja. To Allah sa Qur'ani ya zama to mana hujja, kada ya zama to hujja akan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nas, dukkanin mutane baki ɗaya kakaf, yaghdu, suna maraita, fa ba'i'un nafsahu, akwai masu sayar da kawunansu. Dukkan mutane suna maraita, fa ba'i'un nafsahu, suna sayar da kawunansu ne. Fa mu'tiquha, akwai wanda yake yantar da kanshi, aw mu'biquha, akwai wanda kuma yake halakar da kanshi. Wa zai yarda ya yantar da kanshi, wa kuma zai yarda ya halakar da kanshi? Wanda zai yantar da kanshi shi da garin Allah ya waye, inda ya fita ba abin da yake aikatawa shi dai abin da zai jama rayuwar shi da kiyamar shi alheri. Abin da zai jama rayuwar shi sharri duka yana ƙoƙarin kauracewa ne. To kaga ya yantar da kanshi daga barin fadawa cikin halaka. Domin lokacin da bawa ya waye gari ya fita, shaitan na bin shi ne yana mishi guda. Kuma Allah ta'ala ya riga ya gaya mana, kuma ya yi alkawari da mu, ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Shaitan makiyin mu ne. To idan muka waye gari shaitan kuma yana farauta da mu ne, ya shi zai ya samu nasara a kanmu? To idan mutum in yayi ƙoƙari yantar da kanshi daga barin fadawa cikin halaka, daga barin bin hanyar shaitan, to shine wanda ya mai fa mu'tiquha, ya yantar da kanshi, ya kuɓutar da kanshi, ya sirantar da kanshi har ya dawo gida. Aw mubiquha, ko kuwa a wanda ya waye gari shi kuma ya halakar da kanshi, shi da garin Allah ya waye, wurin kasuwanci ne, wurin makaranta ne, wurin hada-hadan na yau da kullum ne, a shi ba ruwan shi, halali ne haramun ne ya zo, shi ba bai da zabi a cikin rayuwa, shi dai ya ga ya tara duniyan nan, to ya tara duniyan nan amma ya halakar da kanshi. To waɗannan al'amura guda biyu shi ne yake da tsanani kuma shi ne yake da wahala wurin kiyaye shi a cikin rayuwar dan adam, sawa'un musulmi ko arni. Rawahu Muslim, Imam Muslim shi rawaito wannan hadisi. Abinda muka faɗi da muka kuskure, Allah ya fi mana, wanda muka faɗi zaman to daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Aktafi bi hadha al-qadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.